Muƙabala kuke so, sai a mai da shi muƙabala.
Sai a mai da shi, za mu iya yin muƙabala.
Shi ne ai. Amma ai ga a ka'idar da muke, an sauka daga kanta, ana neman cewa sai an yi ilzami, sai an bayan mun zauna da ku.
Amma babu ilimi da za a ce hadisi sannan kuma a ce za a iya ruwaito shi a dangana wa manzon Allah.
Maudu'i, wai ka ce wai wai ba za ka ka Wani irin ilimi ne wannan?
Daga aboki ɗan uwana Wannan baya ciki.
Ba dai a duniyar musulunci. Wannan baya ce.
Alfiyatul hadis na Iraki da ya faɗa, ya faɗi cewa wa kaifa kana lam yujizu fikrahu liman alim ma lam yubayyin amrahu.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam, man hadatha alayya, man kadaba alayya muta'ammidan
Yatabawwa maq'adahu minan nar. Ka gani, shi ne duniya za a yi. Yaushe magana hadisi ma da ifi ta shigo a matsayin ilmantar da mutane ko kar a kore ta, ba ilimi ba kenan, ba addini ake ba.
Allah ya Allah karɓi.
Ilimi.
Ina da kira da yin gaba ɗaya. Ba muƙabala ko
Ake ba. Wannan shi ne.
Abin da muka zo shi ne a ji da'awoyin nan, shi kuma a ji abin da ya faɗa hujjojinsa, sannan da gabatar da abin da ya bayyana. Waɗannan abubuwa da ake ta jayayya a kansu, a ce hadisi kaza, ko a misali malamai, malam wani da wani da wani da wani da wani sun ce abubuwan sun tabbata, ana kai shi da shayi, ana kai shi kaza. Malam wani da wani da wani da wani sun ce bai tabbata ba. Wannan abu ne an daɗe ana yi, kuma akwai rubuce-rubuce da yawa. Ko yanzu idan za a ɗauki misali, akwai littafin da Muhammad bin Yusuf Salihu a Shamu da ya rasu shekara 742, ya yi magana da yawa, shi kuma tabbatar da wannan abubuwa. To amma ba kan su muke magana. Abin da ake magana shi ne a saurari da'awoyin nan, a ji shi kuma abin da malamin ya sannan sai tattauna mu gabatar da abin da za mu gabatar bisa maslaha ta ilimi da kuma tabbatar da zaman lafiya. Amma yanzu yadda abin yake neman komawa, sai a kai mu gari ba mu tsaya kan wata wani tare da ciki. Muna neman sauka daga kan ƙa'idojin malamin shi ba.
Ƙarin bayani da zan yi, ba na tunanin Malam Lawan ya zo nan da idan ya ji gaskiya ya ce ba zai karɓe ta ba. Ba na wannan tunanin. Ya kamata in ya ji gaskiya ya zama da cewa ya karɓe ta, kuma duk shawarwarin da za a bayar sai mun gama jin hujjojinsa. Sannan sai a ce to ai muna gani ya kamata a kai kaza, a kai kaza, a kai kaza. To shi kuma zai zama ba ilimi ba, shi kuma ya ce a gaya masa abin da yake gaskiya ne, kuma ya ce a'a. Tunda ai kowa don da muka zo akwai al'umma da yawa a bayan kowane malami nan da yake da. To yana da kyau a cewa an ƙara fahimtar da su. Kuma babban haɗarin wannan tattalin, saboda za a zo a akwai maganganun da suke na awamu ne, akwai abin da suke hasatan waɗansu za ka keɓe su, za ka kawo ɗalibanka, ba kowa za ka yi musu. To amma shi wannan maganganun sai an gama sauraron malam, a masa adalci ne, a ji me ya faɗa, sannan kuma in an gama mu kuma sai mu zo da cewa ga kaza, ga fahimta kaza, ga fahimta kaza. A wannan fahimta da kake da ita daidai ne, amma ba akwai wasu ma akwai wata fahimta su ma, saboda duk abin da ake samu malami ya ɗauka fahimtarsa kaɗai ita ce fahimtar, ba wata matsala. Amma yadda ka fahimta, to akwai wani ma fa shi ma da tasa hujja. To ina ganin daga ƙarshe duk sai mu zauna a yi wannan, kuma na tabbatar za a samu maslaha a musulma.
Wannan shi ne abin da za mu Shi ne abin da muka tsaya a kansa.
Ita ce magana.
Akwai wani kuma tambaya
Sai ta uku, sai ta uku.
Sai tambaya ta uku. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana farko.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ban faɗa haka ba. Idan an kula, kilif na biyu aka sa. Ɗaya ‘yan Kala Kato da ke waranti wanda.